Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, musamman al'ummar jihar Kano da kuma ɗaukacin al'ummar da ke amfani da yaren Hausa da kuma ke ɗaukan Kano a matsayin uwa, tunda an ce Jalla Baba Hausa ko da mai kazo an fika, kuma ita ce cibiyar kasuwanci ta arewacin Najeriya. Kasancewar dukkanin wani ɗan arewacin Najeriya da ma sauran ƙasashe maƙota irin su Nijar, Kamaru, Chadi da Central Africa da sauransu suna alfahari da Kano. Ina so na yi amfani da wannan dama ne don na yi jan hankali ga gwamnatocin, musamman gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Kasancewarsa mutum ne mai kishi daga yadda yake gudanar da al'amuransa, kuma mutum ne mai ɗaukar shawara. To da Allah don Annabi ina so in ja hankalin shugabannin nan namu. Mu ma mu mai da hankali mu kwaikwayi abubuwan da jihar Legas take yi da jihohi irin su Abia. Kasancewar kwanan nan aka ƙaddamar da babban kamfanin samar da wutar lantarki mai zaman kansa a wannan jiha. Kuma mu ma a jihar Kano muna da wannan kamfanin da aka fara aikinsa da daɗewa, wanda ya kamata a ce yanzu an kammala shi, al'ummar jihar Kano sun fara amfanarsa. Ba wai mu tsaya muna ta cece kuce akan abubuwan da ba su da muhimmanci ba, magana kan 'yan TikTok, magana kan 'yan social media. Eh, mun ji mun yarda gyaran tarbiyya ne, amma magana ta Allah, babban abin da zai gyara tarbiyya shine kaɗe talauci. Na ce kaɗe talauci, magance talauci, yin abubuwan da za su kawo wa matasa ayyukan yi, sana'o'i maza da mata, ba za ma su je suna wannan shirmen ba. Inda abin yi za su mai da hankali ne kan waɗannan abubuwan da ake yi. Mu duba Kano a shekarun baya take da kamfanonuwa da masana'antu. To Allah ina roƙon gwamnan Kano na yanzu, Injiniya Abba Kabir Yusuf. A lokacin da yake kwamishina ne na ma'aikatar ayyuka aka fara wannan babbar tasha ta wutar lantarki ta jihar Kano mai zaman kanta. To Allah da Annabi a mai da hankali a ƙarasa ta. Kuma wannan maganar jirgin ƙasan ma da aka watsar da shi, wanda tsohuwar gwamnati ta kawo, a duba a ga ya za a yi a yi wannan aiki. Sannan kuma gwamnatin jihar Kano ina roƙonta, to Allah da Annabi ta kafa kwamitin ƙwararru da masana da 'yan kasuwa akan yadda za a farfaɗo da tattalin arzikin jihar Kano, mu koyi da jihar Legas. Jihar Legas ita ce ya kamata mu dinga yin kafaɗa da kafaɗa da ita. Yanzu mu duba jihar Ogun, ita fi kowace jiha samar da kuɗin shiga a Najeriya, wanda ba kuɗin mai ba, ba sai ta jira kuɗin mai ba. Gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, don Allah don Annabi a zauna a tattauna a samo wa Kano mafita ingantacciya. Kullum mu ne akan gaba akan shiririta da al'amuran da bai kamata ba a arewacin Najeriya, bayan kuma mu ne ya kamata a ce mun kafa harsashi, mun yi jagoranci yadda sauran jihohi za su bi. Na gode ƙwarai da gaske. Allah ya taimaki jihar Kano, ya albarkaci jihar Kano da dukkanin Najeriya baki ɗaya.